Sannu.
Yes, me kike so?
Sunana Farida Ismail Habib.
Ina jinki, how can I help you?
Ni ce na ci gasan da kuka saka last week, shine na zo in karɓi kyauta.
Ka san dai yanda abin yake, har yanzu dai bamu da presenter. Amma dai nan da zuwa jibi insha Allahu za mu kulle audition ɗinmu. Ku ɗan jira mu, cikin wannan satin za ku je mu da sabuwar presenter in Allah ya yarda.
Eh?
Me kika ce sunanki?
Farida Ismail Habib. Habib. Kuna neman presenter ne?
Kuma muna nema, menene matsalanki?
To ai tunda nema kuke yi, ai kowa yana da daman samu.
Ki je wancan office ɗin, na tura saƙonki, za su baki kyautar ki.
To, na gode. Presenter.
Well, ka san yadda program ɗin yake. Wallahi har yanzu namiji ke gabatar da shi, kuma ka san ba kasafai ake son namiji ya dinga gabatar da program ɗin ba. Gashi muryar Idris ka san yadda yake. Amma dai insha Allah dai very soon za mu samu wanda za ta replacing ɗin shi. Okay, no problem. Bye. Thank you.
Ah, ranki daɗe.
Yawwa, sannu ke ma ranki shi daɗe. Nan aikin gaba fada ba ne, kira ni da sunana Shamsiya.
Yi haƙuri. Dama ina so in gwada audition ɗin presenter ne. Na ga kuna nema.
Allah sarki, me ma ya kawo ki wajen nan?
Oh, na zo karɓan kyauta ne na gasan da kuka saka last week. Shine ni ma abociyar sauraron ku ne.
Allah sarki. Kinga, karɓi kyautanki, ki kama hanya ki tafiya ki, saboda mun riga mun samu presenter dan yanzu mun yi audition mun samu mutum uku. A ukun nan kuma za mu kira su mu ɗauki mutum ɗaya daga cikinsu.
Da dai kun gwada ni. Wallahi ina da passion kuma ina son aikin gidan rediyo.
Ga ki da natsuwa kuma kin iya magana. Me stage ɗin karatun ki?
Diploma na yi business admin.
Ba ma mass comm kika karanta ba. Kin taɓa yin aikin ne?
Ban taɓa yi ba, amma ina son aikin gidan rediyo kuma ina yawan saurare ma, musamman ma High FM sosai.
Baki taɓa yi ba, baki da working experience a kansa. Sannan kuma kina shirin mai audition ɗinkin baki presenter. Kin ga, dan Allah ka ki ɓata mana lokaci, kawai karɓa abin da zaki karɓa, kawai ki tafi yanki.
Dan Allah ku gwada ni. Ku gwada ni. Wallahi zuciyata tana faɗa min kar in tafi. Ko so ɗaya ki gwada ni ki gani. Mijina ya rasa aikin shi satin da ya wuce. Da ni da shi muna ƙoƙarin neman aiki ne don ganin mun rufa ma kanmu asiri. Ki taimake ni don Allah.
Idan aiki kike so, za mu iya baki aikin cleaner amma ban da presenter gaskiya. Za ki iya?
Zan iya.
Kin tabbata za ki iya?
Zan yi.
Ni fa saboda kin matsa min ne, na ce fa za ki iya aikin cleaning ba wani abu ba. Amma tunda kina so, zo mu shiga daga ciki mai audition ɗin. In kin ci, za mu baki. In baki ci ba, sai na baki cleaning ɗin.
Da gaske?
Shigo mu je.
Na gode.
Mu je.
Sir.
Are you ready, Farida?
She's ready.
Na shirya.
Hi kaɗai yanzu zaki ce mu je.
Hi.
A'a, ba fa haka zaki faɗa ba. Kin dai ga hi kalma ɗaya ne, amma kuma mai harafi biyu. To kamata yake faɗe shi ta hanya mai sanyi ta daɗin murya yanda zaki samfara shi. Kin gane? Ki faɗe shi ta sigar da zaki burge mutane. Ki janyo hankalin mutane zuwa kanki.
Hi.
Wow. Perfect. To haka ya kamata ki. A misali yanzu an ɗauke ki aiki a High FM. Wani bayani za ki iya yi wa masu sauraron ki?
Hi. Na san za ku ce wannan kuma wace baƙuwar murya ce. To, bari in gaggawan faɗa muku kafin ku fara wasu wasi. Sunana Farida Ismail Habib. Well, ni sabuwar ma'aikaciya ce a wannan tasha na High FM. Kuma zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Kuma ni zan ci gaba da kawo muku wannan program ɗin da ke zuwa muku daga High FM. To, kada ku yi gaggawan fassara ne domin ku ba ku san wacece ni ba. Amma sannan a hankali zan ci gaba kasancewa tare da ku, sannan kuma za ku san wacece Farida nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma zan ƙulla abota da ku tare da zumunci na dindindin. A ci gaba da sauraron High FM.
Wow!
Excellent.
Ko kai bai sa ka daina zuwa juice and cake makaranta?
Daddy na ya daina siyan.
Bai siyan maka PS ba, kuma ya daina kawo ka a mota, and still ya hana ka zuwa juice and cake makaranta, to lallai baya son ka.
No, daddy na na so na.
To ni kuma ka gani nan, don abin da na ce a siyan mun yanzu na daga a siyan mun.
Har da PS?
No, sai da na ce mom ina baran ci abincin ba, and the following day sai gashi nan an siyo.
Haƙuri na sassauta zuciyar da ke cikin ƙunci. Haƙuri yana kore gaba. Da haƙuri ake cin galaba da maƙiyi. Sannan da haƙuri ake zama ko da lafiya ko babu. Kai, haƙurin nan dai shi ne maganin zaman duniya.
Farida, mun ɗauke ki aiki.
Da gaske?
Congratulations, Farida.
Ai baki zaki godiya ba, mu za mu yi godiya saboda Allah ne ya turo mana ki. Kin gane?
My God.
Tabbas za ki iya aikin nan. Kuma ina da yaƙinin za mu tafi tare da ke. Mutane kuma za su saurare ki sosai.
Na gode.
In har kina son aikin nan, gobe in Allah ya kai mu, muna mafita daga nan za a buga mata takardan aiki ba. In kika je kika dudduba kika ga cewa za ki iya aiki da mu, mu dai za mu iya aiki da ke. Kin gane? Kawai sai ki rubuto mana accepting letter sai mu karɓa. Sai ki fara aiki immediately.
Shikenan, insha Allah.
Ke?
Na gode.
Muke da godiya ai, Farida.
Yaushe za ku fara jarabawa ne? Magana fa nake ma fa.
Next week.
To. Abin da nake so da kai wannan, ka ƙara ƙoƙari sosai. Saboda ƙwazon naka yana faɗuwa, faɗuwa yake kamar darajar kuɗi.
Okay.
Wai ya kake mun magana ne kana amsa mun haka haka?
Dad.
Ina jin ka.
Yaushe za ka siya wata mota?
Sai na samu kuɗi.
Ba ka ce za ka siya min PS ba?
Shi ma sai na samu kuɗi.
Okay.
Gaskiya kin yi ƙoƙari saboda abin da aka ce ba taɓa yi ba, amma kin yi shi perfect yanda ake so.
Tsaban sauraron rediyo ne.
Allah sarki. Da Allah ki ƙoƙarin fito mana da wuri, kin ji?
Insha Allah.
Mun gode.
Na gode sosai.
Yawa, sai mun ganki.
Sai an jima.
Babu wani wannan?
Wannan ita ce sabuwar presenter ɗin da aka ɗauka?
Na'ima, me yasa kike sauri ne? Ki kwantar da hankali, za ma ki san koma menene zuwa gobe insha Allah. Za ki san dalilin da ya sa maka ɗauke ta.
Musi, mu je dining ka ci abinci ko?
Ba zan ci ba.
Ba za ka ci ba? Me ka ci to?
Ba abin da na ci, kawai ni dai na ƙoshi.
A'a, kai ba ka ci abinci ba sai an sa ma PS. Wannan hanya ka gani.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sweetheart, ina kika tafi ne tun ɗazu daga zuwa asibiti dubiya kuma kin ɗau lokaci kin zauna?
Albishirinka.
Goro.
Na zo maka da babban albishir.
Allah, me kika samu mana?
Aiko daga asibiti sai na biya ta High FM. Da yake babu nisa daga asibitin saboda in je in karɓo kyautata. And guess what? Sai na dawo da takardar aiki.
Aiki?
Aiki!
Wani irin aiki? Kuma aka kika samu aiki?
It's a long and interesting story.
La ilaha illallah.
By the way, what's wrong with my boy?
Wancan? Yunwa yake ji. Kuma ya ce bari ci abinci ba sai an siya mai PS5.
Me yasa baka ci abinci ba?
Wai sai an siya mai PS5. Kuma Farida, sun zayyana cewar albashin zai kasance naira 65,000, 65,000, sannan kuma za ki ringa aiki na 'yan wasu awowi ne daga yamma zuwa dare.
Kaga lokacin ma na san na gama girki.
A kin gama mana, tunda 9 ne aka ce gashi zuwa 9 da wani abu lokaci gashi. Kai.
Open up, open up. Yeah.
Amma na muke murna sosai fa. Gaskiya.
Thank you.
Congratulations.
Thank you.
Ah, you deserve it gaskiya. Wannan shi ake kira tsuntsu daga sama gasasshe.
Ah.
Ah, to kin je don wani abu and you come out with something else.
Daga zuwa karɓan kyauta? Hey.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gobe fa yanzu kamar ƙarfe 8 ne kina bakin gurin aiki ko?
Idan ka yadda kenan.
A'a. Tun yaushe kuma na abun nan. Amma akwai abu ɗaya. Muhsin. Wane tsari kika yi? Kin san in kika tafi wurin aiki ba inda zai zauna, ni ma kuma lokacin ina wurin nawa aikin.
Amma ko a makwabta ba za mu aje shi ba?
A'a. Ban yarda ba. Amma ina ganin ni zan ajiye nawa aikin.
Mm-mm.
A'a.
Me yasa?
Ah, zan iya ba da babur ɗin haya aiki da shi. Kin ga za a iya generating kama zai ƙalla kamar naira 2,000. 2,000 kuma in dai za a iya kawo ta za ta ishe mu za mu yi cefane. Ina ganin ba wani abu ba ne.
Kuma ka ga ga 65,000 in an haɗa zai solve mana problems da yawa.
Eh. Ah!
Zan ma iya shiga adashi saboda a siyan mishi TV game ɗin nan dai a huta.
Da kwa kin yi maganin mai wannan yajin aikin ɗan strike ɗin nan. Amma Farida. Anya ko ina ganin akwai yaran da suke zuga shi a makaranta, akwai zuga a cikin al'amuran safa.
Ai dole, ka san peer group, yara dole za su yi ta surutu. Amma dai ya kamata mu zauna da shi mu mishi nasiha ya gane halin da muke ciki yanzu.
Allah arji. Ni fa ina ganin fa sauraron rediyo fa ya kama ni dole, musamman ma kaman ƙarfe 8 ɗin nan in kika hau aiki.
Ka ci gaba da kasancewa da High FM, sannan kuma kar ka manta ka dinga turo mana shawarwari tare da jinjina.
Hi. Hi.
Matar aure, matar aure.
Farida, ai jiya na saurari audition ɗinki, gaskiya kin burge ni sosai. Kin san menene? Da dukkan alamu zaki dawo da darajar gidan nan.
Ba dai, ai ba komai. Ai duk tare muke aikin, kuma duk wani nasara da aka samu credit ɗin na kowa da kowa ne.
Yau masu saurare za su ji sabuwar murya.
Faɗa abin da yake so ki faɗa, Na'ima.
Na san so ki gaya min magana ko?
A'a Oga Idris, na isa, kai fa shugabana ne. Farida, tana na wucewa, CEO na jiran ki, sai ki shiga office.
Bari in shiga cikin shirya studio.
Okay.
Kafin lokacin program ko?
To shikenan.
Kafin ki fara program ɗin nan, ina son ki san cewa masu sauraron gidan rediyo su ne gatan gidan rediyo, saboda idan babu su babu yadda za a yi a dinga kawo mana tallika kuma mu dinga samun kuɗaɗen da za mu dinga handling ɗin gidan nan da su.
Haka ne.
Kuma abu na biyu, ina son ki san cewa program ɗin nan fa sai kin dinga lanƙwasa muryanki yadda za a yi ki dinga ja mana mutane. Ki yi haƙuri, na san maganan za ta yi miki wani iri, amma dai duk cikin aikin ki ne. Yes, dole ne ki kwaɗaita wa mutane jin muryanki, saboda ta dalilin haka ne za ki jawo mana mutane, wani ma zai iya saka gasa, wani kuma zai iya kama tallan kamfaninsa. Kin ga kutan nan za mu samu kuɗi ai. Kin san fa babu abin da ya kai muryan mace sai da haja. Sannan kuma wannan aikin da kike gani zai haɗa ki da mutane daban-daban. Kin gane? Saboda an ba wa mutane dama kowa ya faɗi ra'ayinsa, kuma kowa irin halinsa za ki zauna da shi. Saboda wani zai iya gaya miki magana mara daɗi, ba lalle ba ne ki bashi amsa. Wani zai iya faɗa miki san ransa, wani za ki iya ji, wani za ki iya biris da shi. Sai kin yi haƙuri aikin gidan rediyo. Don haka yanzu dai ki tashi mu je mu fara program, lokaci ya kusa.
Matar aure, matar aure.
One, two, three. Listen to your mom's voice yanzu za ta fara.
Za ta yi magana yanzu?
Za ta yi yanzun nan.
Hi. To, masu sauraron wannan gidan rediyo
Amma kamar ba muryarta ba.
Ita ce.
daga ko'ina kuke a faɗin duniya, kuma ta kowace irin kafar sadarwa, ko da rediyo, ko ta intanet, ko ta wayar salula. A yau za ku ji wata baƙuwar murya wacce ba ku taɓa ji ba. Na san war haka kun fara tambayar shin wa muka samu a yau kuma?
San wani abu? Your mom is a genius.
Shin ko kuna son sanin wace ce?
Genius?
Wani lokaci sau ɗaya tak ake yin kuskure. Daga nan kuma rayuwa ta lalace kenan har abada. Wani suɓul da baka kaɗai zai yi, kalma ɗaya tak zai faɗa wacce bai kamata ya faɗa ba. Amma da zarar ya yi sake kalmar ta fito, shikenan sai ta rusa gidansa, ta rusa zuciyarsa. Idan ba a yi sa'a ba, kalmar sai ta haddasa yaƙi tsakanin gari da gari. Don haka ina baki shawara da duk abin da zaki faɗa ki tabbatar zuciyanki ta aminta da maganan tukunna kafin ka turo ta wajen harshe. Sannan sai kin ɗan juya maganan akan harshe kafin ki tunkuɗo maganar waje.
A gaskiya na gode da wannan shawara taki Farida. Kuma insha Allahu zan kiyaye gaba. Tsaki kaɗai fa ne masa ya sake ni.
Ai shi yasa nake faɗa miki tsaki ba kaɗai ba ne. Da tsaki ba wani abu ba ne kamar yadda ke kike tunani, da bai jawo miki saki ba.
Gaskiya ne Farida, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mu ma mun gode Malama Fadila. Wacce waƙa kike so a saka miki wacce kike ganin za ta ɗan ƙara tausasa zuciyarki?
Waƙar Rariya nake so a sami.
To Fadila, ga waƙar Rariya nan a tare da ke.
Kai ka yi zance na hankali?
Kai, amma baiwa Allah nan ta iya magana.
Wallahi ni ma na ƙaru da abin da ta faɗa. Gaskiya High FM sun kawo canji.
Wallahi tallahi.
Kai?
Ci gaba kawai.
Ne, ƙawata, me yasa ba kya sauraron Hai?
An yanzu na daina sauraron Hai tunda na ta fara shan codeine.
Ai ko yanzu ba ita bace ba.
Na sani yayi wannan ƙata ne, gwara na ma akan shi.
Cap Dija, ai ko zaki missing ɗin labarai masu daɗi wallahi.
Dan Allah ƙawata.
Saki ji.
A to bari in saurara.
Kin ji kuwa? Labarai masu daɗi.
Lalle ki ce abin da ke gaskiya ne.
Nishaɗantar da mu sosai wallahi in gaya miki. Ina jin daɗin labaran gidan rediyon nan.
Wallahi barke dai.
Ki koma ji Ka a baki a baya.
lalle yanzu ne.
Gaskiya Farida kin yi ƙoƙari. Kin san yau program ɗinki kaɗai amma kin fara dawo da martaban High FM?
Gaskiya ne. Last program ina mutane 10 ne kaɗai suka kira. Amma yanzu more than mutane 50 sun kira kuma ga miss calls.
Wow.
Ai duk tare muka yi aiki. Duk credits ɗinmu ne.
Kullum. Ku tashi mu je mu yi refreshment. Kun san akwai another program ko? 8 to 9. Zo mu je, kisan kina da program.
Oh, Farida. Daga yau ki sani a cikin masoyanki.
Na gode.
Ki sani? Ni faran da aka miki audition gani nake zaki kasa. Kawai sai kika bani mamaki, ashe dai ke gwana ce.
Kin san me kika iya? Surutu kika kware wajen yin sa. Dan Allah mu ji.
Wannan ai ne kawai maganin ta.
Wallahi.
Kai, it is almost 8 o'clock. An kusa fara shirin na daren. Maza hanzarta ka fito. Let's go.
I'm coming, Daddy.
Okay.
An yi ta kira na a waya akan ba ta da lafiya. Sannan na yi ta rubutawa a wurin aikina suka ƙi su bani dama in je in duba ta. Ta ƙara kira na har a ranar da za ta cika sai da ta kira ni. Ta ce min, "Honi, ba za ka zo ka duba halin da nake ciki ba sai na mutu?"
Allah sarki.
Hakan ya sa na je na roƙi ogana akan ya bani dama in je in duba ta. Ya ki amincewa saboda hujjarsa idan har ya bani dama na tafi a wajen aikin ba wanda zai iya yin aikin da zan yi masa. A hakan ne har sai da Allah ya karɓi rayuwarta. In yi jana'izarta in zauna zaman makoki.
Allahu Akbar. Yawancin sojoji suna fama da irin wannan matsalar. Amma ya kamata ka sani, aikin soja aikin sadaukarwa ne.
Duk mun san da haka. Mun daɗe muna jin irin wannan. Amma wai kin san menene kwante ke kwantar min da hankali yanzu haka?
Za mu so mu sani, menene?
Muryarki. Saboda na jima ban ji murya mai zaƙi ba irin taki ba. Tana min kama da irin ta matata. Allah sarki. Wallahi wannan shine dalilin da ya sa na kira, saboda ina son in riƙa jin muryarki.
Allah Mujahid.
Allah kuwa. A yanzu haka ba abin da nake ƙudiri kamar in ga yadda surarki take. Saboda daga yadda nake jin muryarki, na san kina da kyau. Kamar yadda muryarki take zaƙi, sannan kuma na san kina da natsuwa.
Daddy, me yasa ka kashe?
Na yi mamaki mutane da yawa suna kira suna yabawa game da batutuwan da ake tattaunawa na ƙaruwa ga al'umma. Amma kuma Malam Mujahid, na yi mamakin yadda ka ɗauko mana labari mai ban tausayi da kuma daɗi, kuma sai ka juya akalar zancen ka ya koma wani abu daban. To, ina dai so in sanar da kai cewa mijina yana ɗaya daga cikin masu sauraron wannan program ɗin na High FM.
Au, kina da aure?
Muna da masu kira da yawa. Ina ganin zai yiwu suna da tambaya mafi mahimmanci wanda ya fi naka. Amma kafin mu amsa kira na gaba, bari mu shaƙata da wannan waƙa kafin mu je ga kira na gaba.
Sai haƙuri fa, don wannan ba komai ba ne ma.
Jama'a kenan, iyaka iya da su. Ina shirye da duk wani amsoshin tambayansu.
What?
Ka ƙara kunna man program ɗin su Mommy.
Ai sun tashi ai.
Sun tashi.
Sun tashi.
Allah kuwa, a yanzu haka ba abin da nake ƙudiri kamar in ga yadda surarki take. Saboda daga yadda nake jin muryarki, na san kina da kyau.
Daddy.
Na'am.
Me yake damun ka ne?
Babu. Babu. Ki sami wannan ɗin. Ba komai. Ai yanzu nan nake cewa to zan buga waya, in ya so in ni zan je in ɗauki ki ma in sani, to sai kuma gashi Allah ya.
A'a, ba sai ka kira waya ba. Gashi na da maka ma da matarka har gida. A gaskiya dole kai alfahari da ita, mace mai basira irin wannan da kaifin tunani. Gashi ta iya fassara zance, ta iya magana sosai.
Alhamdulillah, ai na ji komai, na ji program ɗin. Na ji yadda mutane suke yabanta ai.
Gaskiya she is good. Mun gode gaskiya da ka ba mu daman aiki da ita.
Ai ni ne da godiya yanda kuka karɓe ta hannu biyu har ma kuma kuka ba ta aiki. Na gode.
Tom, ni zan tafi, sai da safen ku.
Sai da safe.
To sai da safe. Ah. To. So, ita wannan ita ce shugaba ku? To. To, mu je.
What? Me kake har yanzu baka yi bacci ba?
Mommy, program ɗinki ya daɗi amma ba a gama ba Daddy ya kashe.
Why?
Ah, saboda baya daɗi, it's no more getting interested. In fact, it's getting boring.
But Dad.
Kai, shut up. Tafi ka je ka kwanta.
Come on. Je ka bacci. Yanzu yanzu nan. Ka ji ko?
Sai sai.
And don't forget to brush.
Kar kuma ka manta ka yi addu'a.
Bye. Ina zuwa?
Ni ma dare ya yi, bacci nake, zan shiga in kwanta.
Okay. Sai mu kwanta. Wai me ya faru da kai ne? Naga kaman ba kai ba.
Baki ma san abin da ya faru ba. Baki yi tunanin ma za ki dawo cikin gidan nan ki same ni a halin da kika same ni ba kenan. Wato kamar ma kenan ba ke ce ma Farida da ta gama program yanzu a High FM ba kenan ko?
Wannan tambayoyin fa duk daga ina?
Kinga, don't answer on the wanda Allah, Farida. Stop pretending, please, da Allah, beg you. Wai shikenan kin tafi kin shiga rediyo kina ta zance, kina ta zantuttuka iri-iri, kina lankwasa murya, kina cikin yanayi na jan hankali. Maza suna cewa suna buguwa, suna jin daɗin muryarki, suna ta yabo, suna ta abu nan, har wasu ma suna cewa wai suna it is unfortunate.
Kaga wallahi ni ma abin bai mun daɗi ba. Kwata-kwata it's
Idan da baki ji daɗi ba shine kika shigo gida kina fara'a, kina murna, kina kaman ba abin da ya faru ke a wurin ki ke ko a jikinki? Eh?
Idan ba ka son aikin nan, kawai ka faɗa mun gobe da safe in kai musu resignation letter. Haba. Haba.
Oh no. What is happening to me today? What is happening?
Ni ban ce laifinki ba ne. Amma ta yaya za a yi hakurin ku ƙyale mutane su rinƙa bugo waya kawai, ana buga miki waya ana gaya miki maganganun da aka ga dama na iskanci na shirme?
Haba, haba, haba. Live program ne fa. Live program ne. Ka san cewa ba mu da control over it. Mutane da yawa suna kira, kuma kowa da kalan halinsa. Me yasa baka yi magana akan mutanen da suka kira aka tattauna magana mai mahimmanci da su ba sai wannan?
To amma shikenan sai ku ƙyale mutane kawai shikenan in iska wawaye su ringa bugo magana kawai suna faɗan abin da suka ga dama, maganganu na banza na wofi. Ba sai ku katse su ba? Sai ku katse.
Yanda ka fahimci wannan banza ne, haka kowa ya fassara shi akan haka. Amma duk wani mutumin kirki wanda ya san me yake yi ba zai kira gidan rediyo ya irin waɗannan maganganun ba. Aikin gidan rediyo ya gaji haka. Kullum za ka dinga jin mutane kala-kala daga wurare daban-daban. Shi yasa aka koyar da mu yadda za mu ba kowa ansa daidai da tambayarsa.
Na ji. Shi wannan wace amsa kuka ba shi?
Ai da ka tsaya ka saurari amsar da na bashi. Amma ka kasa. Ka kashe. Yanzu ban san me zan ce maka ba. Kaga. Ni wallahi da ranka ya ɓaci gara na haƙura da aikin nan har abada. Me zan yi da shi?
Farida, ina son ki kuma ina kishin ki matuƙa. Hakan ne kuma yasa ba zan iya jure duk waɗannan abubuwan da na ji kamar na ɗazu ba gaskiya. Amma I'm sorry, I'm very much sorry. Ya riga ya shige, komai ya shige. Kar ki bar aikin ki, ci gaba da aikin ki. Ni kuma na ɗau alƙawari insha Allah, insha Allahu zan koyar da zuciyata yadda zan danne jin irin waɗannan kalamai ko da a gaba. Kar ki damu.
Are you sure?
I'm sure.
Shi murmushi ko kuma na ce fara'a, shi kaɗai ya isa ya kawo farin ciki da kwanciyar hankali.
Ka ji mutuniyar ko?
In kika ɓata wa mutum rai, ki gwada wata rana kuna haɗuwa sai kawai ki saki
Gaskiya ne. Ai wannan murya dole ta kama zuciya.
Ina tabbatar miki wannan murmushin zai iya rage kashi 50 na haushinki da yake ji.
Wato Alhaji Lukman, wani abu da yake ɗaure min kai. Kaga dai ba haɗuwa muka yi da ita ba. Amma a tun lokacin da nake sauraron muryarta, wallahi sai in ji gabaki ɗaya ta janye min hankali.
Kin ga ko magana ma baki ba kenan. Wani a take zai mayar miki da murmushin. Daga nan kuma magana ta ƙare.
Gaskiya.
Kin ga ashe ba haka kawai Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce murmushi ma sadaka ne ba.
Amma kamata ya yi ba ka kai ziyara a FM ɗin nan.
Kuma ka san me? Sun daɗe suna ta nema na, suna ta bibiya ta akan in zo in yi hira da su, amma na ƙi.
Mm.
Kar zuciyarki ta saka miki
Kuma ita kanta mai gidan rediyon wajen zuwan ta ofis ina wajen sau uku tana maganar hira, tana maganar tallace-tallace, wai a ba su talla su yi mana a nan kamfanin kanmu.
sakin fuska baya jawo sai dai ya ƙara danƙon soyayya da
Ka bata?
Ah, kai ma ka san ba zai yi ba, akwai masu mana talla.
Eh.
Kuma idan ka duba shi wannan gidan rediyo nasu ai in ka lura ba wai banjin yana da ƙarfin da zai iya pushing ɗin product mu.
Eh, haka ne.
Eh, to amma kuma ka san abin Allah, yanzu wannan Farida ɗin shirye-shiryen da take ya sa gidan rediyon yana yin farin jini, ya fara karɓuwa a wajen mutane.
Yes, gaskiya ne.
Dole zan ganta, dole dole zan ganta.
To ka san kai dama haka kake. Idan ka sa abu a gaba sai kaga ka samu hankalinka zai kwanta.
Abin da ma nake tunani yanzu shine ina ga zan sa sakatare ya tattara min duka takardu, applications da proposal da aka yi tun daga shekaru 2 baya kawo yanzu ya tura mu.
Mm. Ai ni dai fatan kawai da nake maka, Allah ya sa yadda muryar tata take in ka ganta ka ga alheri.
Kai Alhaji Lukmanu, wato baka da dama.
A'a to. Ai ka san wani lokaci sai a ce jinka ya fi ganin ka.
A'a, kar ka yi mu tsara mun baki na ba.
A'a to shikenan na shiru.
Ai.
Na shiru.
Masha Allah.
Wannan Nasir.
Yaya an kai na aboki?
Lafiya lau.
Ni da na yi tsammanin zan zo in san in ganka kana sauraron High FM, sai kawai in ji ka Shiru.
Kaga, ni rabona ma da in saurari wannan program ɗin tun ranar farko da aka fara shi, kuma har yau ban ƙara kunna rediyo ba.
To me yasa?
Kai baka jin yadda program ɗin ake gudanar da shi? Baka sauraron yadda yake?
To ni da na yi tsammanin, ai na yi tsammanin da yawunka ne da ake yin wannan abubuwan, ka sani.
A'a. Ni dai ita ta samo aikinta, ta kawo min, na duba, na sanya mata albarka, ne mata wannan. In fact ma ni ban san ma haka ake gudanar da shirin ba, ban ma san yadda yake ba.
Ko da yake kana ma fa ƙoƙari. Wallahi ni kaina sometimes idan ina ji, wallahi ba ƙaramin taya ka kishi nake yi ba.
Kai kenan da zaka faɗa haka da sauran ire-irenka masu ƙaunata. Ai dole a tausaya min halin da na samu kaina yanzu a ciki.
Allah ya kyauta.
Am.
Amma ni dai to me ina ganin ba laifinta ba ne, ba laifin Farida ba ne. Laifin mutanen ne da suke kira. Amma dai ya kamata ma ka yaba mata ne, saboda tana ƙoƙari wurin ba da ansa da take yi. Although dai ka san yadda mutane suke, wasu yanayin yadda take ba da ansa ana ganin kamar cewa ba ta da aure.
To amma ya dace? Ya dace Nasir a ce mutum kawai shi kenan ya rinka zuro magana yana faɗin abin da ya ga dama, ko da aurenta ko ba aure? Ai bai dace ba, wannan ba tarbiyya ba ce, ba haka muka tashi muka san ana yi ba.
Hello?
Sunana Dr. Najib, CEO na Ahan Airline da kuma Comfort Furniture.
Oh.
Ina magana da High FM ne?
Ya, nan ne, nan ne. Ni ce CEO Shamsiya Abdullahi.
Oh, okay. Calm down, Shamsiya, we need to talk.
Okay, sir. Just give me time. Kowane time zan zo. Ka san fa na daɗe ina ta bibiyar ka wallahi.
Haka ne, tun last 2 years. Hakika na ga document ɗinku. Abin da za a yi shine I want you to meet me in my office tomorrow. In ya so sai a duba application ɗin da kuka yi ko?
Okay. Okay, sir. Thank you.
To, masha Allah. Masha Allah.
Wow. Bari mu ɗan je hutu na minti 2 zuwa 3, mu ɗan shakata kafin nan mu dawo mu ci gaba da tattaunawa. Malam Abdulhamid, ga sautin waƙan da ka zaɓa.
Ranki daɗe.
Guess what?
Me ya faru? Faɗa min abin da ke so ki faɗa min, ba mu da lokaci.
Farida, kin san kin kawo alkhairi ke ban ma san ma me zan gaya miki ba a gidan nan. Don't worry. I will increase your salary. Zan ƙara miki salary. Kar ki damu. Wai, ka san wa ya kira ni yanzu? Dr. Najib shi da kansa ya kira ni.
Dr. Najib da kansa?
Ya, ba aike ba, ba security ba, ba turowa, ba PA ba, da kansa ya kira ni a waya ya ce yana son magana da ni gobe zan office ɗinsa.
Wow.
Hey!
Why Dr. Najib?
Hello, sir. Yes, sir. Okay, sir. Madam ya ce ki shiga.
Assalamu alaikum.
Shamsiya?
Yallaɓai.
Kina lafiya?
Farida, yau bai kamata ki je ofis ba.
Ni kaina da yanda zan yi. Da kawai zama zan yi a gida mai celebrating birthday na. Amma ka san yadda gidan rediyon nan yake. In na yi wuni ɗaya ba a ji ni ba yana iya affecting rediyon.
Da wannan kuma. Kin riga ga baki ɗaya kin gama capturing minds ɗin audience ɗin. Ba komai.
Amma dai Ogama ta ce yau za a yi celebrating birthday na a office.
Zo mu je tare mana.
Zan so hakan, amma kin ga kuma ba zai yi ba saboda Muhsin zai dawo daga makaranta yamma ta kuma zai tafi Islamiyya. Dole na kasance tare da shi. Kawai da ke je kawai ku yi celebrate tunda da dan kware-kware za su shirya miki dai abu. Biyan ce na staff ne ko na abu. But I would love to indeed at the time din. Wallahi I would love to participate inda akwai. Kar ki damu, kar ki damu. Idan kika dawo, kina ji? With the little I have here a gida zan ƙoƙarin dan shirya mana dan wani abu that we can celebrate, get together. Kin ga kin yi celebrating bi kenan. I promise.
But I'll miss you there.
I know. Na san kaina ni ma I would love to, but amma ba da zan ba dai haka aka so ba. Ba komai.
Ba ta wuce 3 months da fara aiki da mu ba.
Ok, Shamsiya. Zan ba ku aiki amma akwai sharaɗi.
Ok, sir.
Magana shi ne dole ne Farida ce za ta gabatar da talla saboda mutane suna son su ji muryarta.
Ok, ba matsala, sir.
Ok, good. Abin da za a yi yanzu, ku je ku rubuto proposal ɗin. Shikenan ko?
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai kuma muna ɗan ƙara neman wata buƙatar ka kuma a ce an ba mu aiki kuma sannan mun ƙara kawo buƙatar mu. Kan dai maganar hirar mu ne, yallaɓai.
A ya Shamsiya, magana hira fa ba za ta yi ba gaskiya.
To, yallaɓai, a taimaka dai. Saboda kaga duk gidan rediyon da ka je ka hira da su, wallahi ƙara martaba suke sosai a idon duniya. A taimaka mana dai, kar a gaji da mu.
To, amma sai dai a yi interview ɗin a yau saboda gobe tafiya zan yi.
Ok, ba matsala.
Wait, wai waye ma zai yi hira da ni?
Ni, ai duk hirar da ake gidan rediyo ni nake yin ta.
A to, za a canza. A bar Farida ta yi saboda kin san maganganunta suna da jan hankali.
Ok sir, ba matsala. Let me call her. Yau gaskiya ta yi babban rabo. Ga shi ta kuma sannan za ta yi hira da mai a Han Airline.
Au, wai kina nufin yau ne ma birthday ɗinta? A to, kin sai sa ai ne? Kawai stop.
Yallaɓai, kai haƙuri, kaka fasa hirar nan.
Yanzu to tana ina? Tana can office ɗin ne?
No, ba ta office, na san tana gida, sai 5 za ta zo office. But zan iya kiranta, za ta zo, ba ta da problem.
Ƙyale ta. Kamar ƙarfe 5:30 zan je can office in same ta. In ya so sai a hirar daga nan. Kin gane, I want to honor her, kin san ni fan ɗinta ne.
Ɗanlami, me ya faru ne na ga kana turo babur ɗin haka baya tashi ne?
Alhaji. Wallahi Alhaji, mashin ɗin nan gaba ɗaya wajen ma bakanikai na wuni.
A gareji kauni?
To bakanikai dai sun ce an taɓa yin accident da mashin ɗin nan. Domin injinta yanzu haka yana zubar da mai. Ƙafafuwanta sun ce sai an yi setin su ma dai duk sun mamurɗe.
To ai na ɗauka gyaran da aka yi masa bayan haɗarin da aka yi komai ya zauna daidai.
Ina, wallahi gyaran nan bai yiwu ba. Alhaji, hata kai ga ina je gun bakanikai sai dai in ga wannan nan wannan nan, sai in ji wasu suna tsaki, wasu kuma suna abubuwan da ya ba daɗi kamar cewar kyauta na zo su yi ma aikin nan ba biyan su zan yi ba.
Ah! Makanikan?
Wallahi.
Kai. To shikenan. Ah, ba komai. Akwai wancan lissafin daman da ka kawo, ina jin ba mu cika ta na wannan satin ba ko?
Aka yi kiran ka shi da ɗaya, amma yanzu haka ba ni da ko sisi. Yanzu magana da nake maka ma suna bi na bashi su bakanikan ma.
Haka Allah ya aiko. Shikenan, ba komai. A Ɗanlami, taimaka tura shi can ƙarshe. Tura shi daidai can ɗin. Tura shi. Ba komai, a san yadda za a yi, tura shi. Kuma makanikan mutum ɗaya ka zo ko kuma ka?
Ai Alhaji, bakanikan suna da yawa.
Don haka ina son kowa ya sani, yau dai ranar birthday ɗina ne. A'a, ba sai kun zo ba, kada ku tada hankalinku. Amma kuma kuna iya aiko min da gift a ko ina kuke a faɗin duniya. Ina so ku sani, bani da buƙatan kuɗi ko kuma wani abu a matsayin birthday gift. Sai dai kuma kuna ji na? Abin da na fi so a matsayin kyauta shine duk inda kake a faɗin duniya za ka iya bani shi. Wato ka juya ka kalli hagunka da damanka, gabas da yamma, kudu da arewa. Duk wanda ya ga wani mabuƙaci a kusa da shi, ya ɗauki sadaka ya bashi domin ya ci abinci ko kuma ya yi wata buƙata. Ubangiji Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Na gode.
Hi masu sauraron mu, na san za ku ce me ya kawo wannan. Kuma sannan a wannan lokacin. Ina son ne muku babban albishir da cewa ni ma in na faɗa muku wannan albishir ɗin, komawa zan yi cikin masu sauraro. Wato yau a Hi FM ta yi babban baƙo mai mahimmanci a gidan rediyon nan, watan Alhaji Dr. Najib Labaran mai Ahant Airline da kansa ya zo ne, za mu kasance da shi har tsawon minti 30 ana tattaunawa da shi da abokiya aiki na Farida. Ya kasance ɗaya daga cikin fan ɗin Farida. Za su tattauna da shi kuma sannan ya taya ta murnan zagayowa shekarunta. Sai dai kuma mutane uku kacal za mu iya ba su daman kiran waya domin su faɗi ra'ayinsu.
Bayan rasuwar mahaifina kawo yanzu a Han Airline mun ƙara jirage guda biyu, sannan har ila yau akwai shirin
Ikon Allah. Allah mun gode maka. Yau Farida ce ake hira da ita da manyan mutane. Baka ji ba malam? Alhaji Labaran fa aka kira, da babban ɗansa take hira.
Ni bari in gaya miki, wannan abun baya burge ni ko kaɗan.
Haba malam. Yarinya ta samu baiwa da ɗaukaka irin wannan, amma ka ce baya burge ka, to wai me abin burgewa a gare ka? Saboda Allah.
To, Dr. Najib, jama'a sun ji irin ci gaban da kuke samu da kuma irin gudunmuwan da kuke bayarwa. To, amma kuma akwai tambaya guda ɗaya da take da matuƙar mahimmanci. Shin wani irin gudunmuwa ko tallafi kamfaninku, ko kuma in ce kai a karan kanka, kuke ba wa jama'a marasa ƙarfi? Kamar yadda ka sani, akwai 'yan kasuwa wanda suke da ƙananan cibiyoyi, wato foundation, da suke tallafawa marasa ƙarfi. Duk da dai an ce mai yi baya faɗa, amma yana da kyau yau a ce mun ji daga ɓangaren ka.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kika yi mun, Farida. Hakika duk mutumin da zai iya tuno irin waɗannan abubuwa har ya yi tambaya a kansu, to babu shakka yana kwana ne yana tashi da irin tunanin halin da wasu suke ciki sanadiyar rayuwa yadda take kasancewa. Na ji daɗin wannan tambaya. Don haka ke ma dole jinjina miki. Well, akwai abubuwa da dama da muke yi. Misali, akwai ɓangaren Ahan Foundation wanda ayyukansu a bayyane suke. Akwai kusan kowace shekara mukan ba da scholarship ga marayu da kuma marasa ƙarfi tun daga matakin secondary har zuwa jami'a. Sannan akwai abubuwa da wannan Ahan Foundation muke yi, kamar duk lokacin da aka ce akwai matsala ta ambaliya ko ta gobara ko kuma ta ta'addanci, to akwai gudunmawa da ake kaiwa. Sannan still Ahan Foundation mukan kai magunguna asibiti a raba wa mutane kyauta. Sannan kuma akwai tanadi da ake wa marasa ƙarfi waɗanda suke so su fara sana'o'i da jari wanda zai ishi mutum ya fara kasuwanci. A kowace shekara mukan kashe biliyan 1 ta naira wajen taimakawa mutane. Sauran abubuwan kuma, wato Allah masani, Allah ne ya san abubuwan da muke.
Wannan gaskiya ne, ai ko Allah ma da kansa ya ce masu ciyar da dukiyarsu a ɓoye da kuma a bayyane dare da rana za su samu lada a wajen Allah.
Ashe ke ɗin ma malama ce.
Almajira dai, na dai san kaɗan.
To masha Allah. Ina so kafin wannan program ɗin ya kai ƙarshe, ina so in yi amfani da wannan damar Sanar da ke cewa ni mutum ne da nake ƙaunar wannan program da kike shirye-shiryenki, sannan kuma ina so in taya ki murna na zagayowar ranar haihuwarki. Wato at this juncture I would like to say happy birthday to you, Farida.
Thank you. Na gode sosai.
Masha Allah, masha Allah. A matsayina na fan ɗinki, ni ma dole ne in gabatar da kyautar da nake so in yi miki domin murnar zagayowar rana ta haihuwarki.
Ɗazu ai kana nan na faɗa irin kyautar da nake so a yi min, musamman ma a irin rana irin ta yau.
Kai, alhamdulillah.
Shikenan, yarinyar nan ta barar da arzikinta, malam.
To me ya faru?
Wai bakon da suka yi ne ya ce zai mata kyauta, ta ce a ba mabukata. Sai ka ce ita ba mabukaciya ba ce. Akwai ma mabukatan da suka wuce uwarta da ubanta?
Alhamdulillah, ai yarinyar nan ta yi man daidai. Ta yi daidai.
Ai ko wallahi idan har ta bari mutumin nan ya tafi bai ba ta ko kwabo ba, wallahi ta cuci kanta kuma ta cuce mu.
Haba Ladi, dan Allah me zaki da abun duniya ne? Eh?
Abin duniya kai ma fa ka ce. Yaya mutum yana raye a duniya kuma a tambaye shi me zai yi da abin duniya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Lokacin da Shamsiya ta zo ofis ɗina sai take bani labari cewa yau ne birthday ɗin ki, Farida. Sai na ce to bari in yi amfani da wannan damar domin in zo nan wajen naku, sai kin ga sai in haɗa da hira da kuka daɗe kuna ta ƙoƙarin zo in yi ban samu dama na yi ba. To bayan haka kuma sai muke tattaunawa da ita Shamsiya, sai nake cewa ta bani shawara wani irin kyauta ya kamata in yi miki na murnar zagayowar haihuwarki. Shamsiya, me kika ce?
Ni dai cewa ne ya baki mota saboda kullum a adaidaita sauƙi zuwa ni nake aikin mai da ke gida.
Yawwa, kuma kin ga bai kamata a ce mace kamar ki tana yin kullum wahala a cikin keke napep ta je gida ta je ta dawo ba.
Ba komai ai.
Lukman, ba mu makullin motan. A matsayina na fan ɗinki, ga gift na mota. Karɓi ki bata, karɓi ki bata, Shamsu.
Da gaske? Ya. Na gode. Na gode sosai.
Ah, haba. Yi wa kai ne yayi, ba komai, ba komai.
Na gode.
Ah, ba komai.
To, Yanzu da wa za a yanka kek?
Allah sarki. Gashi kuma mijina bai samu daman zuwa ba.
Ya. To ba matsala, ma haɗu gaba ɗaya ko yallaɓai sai mu yanka. Mu yanka.
Oh my God. Ashe mata aure ce.
Ai ka daɗe kana ɗana tarko. Da tarkon naka ya tashi kamawa ya kama. Ashe dabban gida ya kama ba ta daji ba. Da mai ita.
Wato Alhaji Lukman, wani abu ne yake ɗaure min kai. Wai sai ka ga talaka mutum fitar, amma sai ka ga matarsa kyakkyawa da leliya.
Ai Allahn da ya halicci talaka shi ya halicci matan, kuma shi yake da ikon ba su komai a lokacin da ya ga dama.
Gaskiya ne. Wannan zance da kai haka yake.
Ka san kamar arziki ne. Yanzu yanda kake baƙin fatan nan kake da tarin dukiya. Wani yana nena mamaki. Sai kaga kuma Balarabe ya zo yana aiki a ƙarƙashin ka. Haka al'amari yake.
Yanzu abin da nake so mu aje wannan zancen. Yanzu menene mafita?
Haƙuri.
Kamar yaya haƙuri? Kai ma ka san ba zan iya haƙuri akan wannan yarinyar Farida ba. Ka dai bani wata shawara, menene dabara?
Please doctor, wannan abin duk bai kai ka ja shi haka ba. Ka yi haƙuri kawai.
Wannan abin ba zai iya yiwuwa ba.
Lukman, zan ɗauki shawararka.
To.
Amma bisa sharaɗi. Eh, zan yi haƙuri. Haƙuri abu ne mai kyau, amma bisa sharaɗi ɗaya.
To.
Dole akwai wanda zai haƙuri a tsakaninmu. Ko dai ni in yi haƙuri, ko kuma shi mijin Farida ya yi haƙuri.
To.
Na gode sosai.
Congratulations.
Thank you.
Congratulations, Farida.
Thank you.
Alam barka.
Yawwa.
Wannan shine Idris, daraktan da yake yin program ɗinmu.
To, Allah sarki, ina gajiya. Ya gida, ya aiki? To, masha Allah. Ustaz ko?
Ya haƙuri. Mun ɗauke maka mata mun baka kana zaman kaɗaici a gida ko?
A ni na so ai. Eh, ni na so saboda ni na ba da umarni ta je ta aiki.
Boy, tunda nake zuwa gidan nan ban taɓa kawo maka komai ba. Zo ka faɗa min me kake so in kawo maka.
P.
A kin ga, ki kawo masa duk abin da kika niyya.
Da dai ka bari yayi magana da bakinsa.
Ki kawo mai abin da kika niyya kawai.
Ok, to shikenan. Na san me zan kawo mishi. To, Farida, mu za mu tafi, zo mu tafi.
To shikenan. Mun bar kula.
To shikenan.
To, sai da safe.
To sai da safe.
Bye bye.
Yawwa.
Sai da safe. Yeah, let's go.
Ya suka tafi suka ba mota, Farida?
Kai dai mu shiga ciki zan maka bayani.
Wani bayani zaki min? Ina tambaye ki ya suka tafi suka ba mota. Mota wannan mota fa me kenan?
Just calm down. Mu shiga ciki maka bayani.
What?
Mota ta ce.
Me?
Yeah.
Mota ki?
Yes. Shi yasa in ce maka mu shiga ciki. Come on, baby. Ka zo mu je ka ji. Have you eaten? Ah, good. Yay! Na faɗa maka mota ta ce. Amma kuma nan ba da jimawa ba za ta fita daga hannuna ta koma hannun mai ita.
Yaushe har kika fara aikin da kika tattara kuɗi kika sayi mota? Yaushe?
Karka damu. Ina babban bakon da muka yi yau, Dr. Najib Labaran. Shi ne fa ya kawo min birthday gift.
Rufan baki. Rufan baki har zuwa kike na gaya min haka? Yaushe har kika lalacewa da wani katon gardin banza zai ɗauko kyauta ta mota ya ce baki saboda ya ji muryarki? Tun farko Farida na san wannan aikin ba zai haifar mana da alkhairi ba. Mutum ya ɗauko duk abin da ya kamata shi kenan ya zo a matsayin da kike shi kenan ya ce ya ɗauki kyautar mota ya baki. For God's sake, what is this?
Why? Please, please. Why all of this? Na daɗe ina faɗa maka ka yadda da ni, ka yadda da ni.
In yadda da ke? Ni in yadda da ke? A irin wannan situation din, a irin wannan halayya da ɗabi'un da ke nuna, ni zan yadda da ke? You are mistaken, Farida. Tunda har kina iya karɓar kyautar mota a gurin wani banza ɗan iska, ki kuma iya ɗauko motar nan ki dawo min da ita cikin gida. Babu yarda tsakanina da ke.
Believe me, na karɓi motar nan ne saboda kai. Wallahi karɓanta ne saboda kai replacing wanda ka rasa. Ba don kaina na karɓi motar ba.
Ki daina gaya min wannan kalmar. Idan dai har kin ce kin karɓa ɗin saboda ni ne, to shikenan ki mai da ita. Ba na so. Ba ma so ki mai da motar.
Amma ai ba a mai da hannun kyauta baya. Ba zai ji daɗi ba.
Ni ina mayarwa. Saboda haka take it back. Ba na so, ba na so, ba na so. How many times? Three. Take it back.
Daddy, ka yi haƙuri ka ban ma Momi motan.
Kai.
Amma Ya kamata fa ki gane kamar akwai 'yan matsala. Da ganin fuskan mijin Farida ba san aikin nan nata yake ba.
Are you sure?
Kawai dan ke mace ce, amma ya kamata ki yi tunani da kanki. Irin program ɗin da muka yi yau, kamata ya ce mu dawo mu gan shi yana cikin farin ciki. Amma sai ka ce da aka aiko da mutuwa, muna yi magana ma yana amsa mana sama-sama.
Idris, kana nufin ka ce mijin Farida baya son program ɗin da take a High FM?
Ni gaskiya haka na fahimta.
A'a. To ai in tana so shi bai isa ya hana ta ba.
Idan shi baya so, ko da tana so, ai dole mu haƙura da ita.
Ai bai ka san wani abu ba, ai barin Farida yanzu ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Saboda ka duba ka ga yadda ta fara damar da martaban gidan rediyon mu. Kai ka san contract ɗin miliyoyin kuɗin da muka rubuta.
Gaskiya kuɗaɗen da yawa fa.
Da mugun yawa, kuma ina saka maka ran cewa lallai Dr. Najib wallahi zai mana approving ɗinsa. In dai akwai Farida cikin tafiyan nan, wallahi magana ta riga ta ƙare. Kawo ka barin Farida ka ba yanzu ba ko sai dai ya haƙuri mijinta.
Ce ni ma lokacin mallakan mota na yayi.
Kai dai kawai mu dai ci gaba kawai da addu'a, Idris.
To shikenan, Allah ya shige mana gaba.
Amin ya Allah.
Wallahi da na san haka aikin nan zai zama mana damuwa, da ban nema ba tun farko.
Babu wani aiki da ya janyo damuwa. Ke kika janyo damuwa, ke ce matsalar.
Ni kuma?
Ke ce matsalar. Domin idan da baki shiga rediyo kin yi irin muryar da kike, kin karya murya kina zantuttuka waɗanda suke janyo hankalin mutane. Muryar da ta janyo hankali wadda ni a cikin gidana ba kya min irin ta. Shi kin masa, kin yi wa sauran 'yan kallo suna yabanki har ita so ya zo inda yake, izo wajen aikinki. Kika buɗe baki kika yi masa fara'a kika nuna masa fuska har isa mu ya ce zai yi kyauta. Ke ce matsalar.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. This is not fair. This is not fair. High FM sun daɗe suna so su yi hira da wannan mutumin. Kawai dai coincidence ne.
Coincidence for where? Farida, coincidence a ina? Ai na san wanda take hira da baki in sun zo ɓangaren ki ne? Ai ba ɓangaren ki ba ne. Shamsiya ita ce take hira da dukkan bakin da suka je High FM, amma kika taso kika tsallako kika zo kika karɓi aikin da ba naki ba. Sannan ki ce ba wata manufa?
Shikenan. We're going to end this argument tomorrow. Wallahi, na fi son farin cikinka akan komai.
A da kenan. A da kenan Farida, irin waɗannan kalamai naki suke tasiri su tattausa min zuciya, amma ba yanzu ba lokacin da nake da shakku. Haba.
Gobe zan cire maka shakku. Zan ajiye aiki kuma zan mayar da mota. Allah zai ba mu yadda za mu yi. Amma Allah ya ga zuciyata. Wallahi na karɓi aikin nan ne kawai don samun mana sauƙi, ba wai don komai ba. Wasu abubuwan ba yanda na iya, kawai ina jurewa ne don na san cewa ba yanda muka iya.
Ni kin san irin kuncin da nake samu? Kin san irin kuncin da suke tattaruwa a cikin zuciyata? Ni in ce me? Abin da ya rage kawai in yanke jiki in faɗi. Amma daurewa nake yi.
An bar aiki. Shikenan.
A matsayina na fan ɗinki, ni ma dole ne in gabatar da kyautar da nake so in yi miki domin murnar zagayowar rana ta haihuwarki.
Ke banziya ce. Tun sai wani sauraron abin da babu ma daɗin ji kike yi.
Dalla malam ka ban waya.
Ba zan bayar ba. Gogewa ma zan yi. Ban ga dalilin da ya sa ma har kika yi rikodin ɗin wannan abun ba.
Wallahi sai na rama wannan wulakancin da Shamsiya ta min.
Ta ina za ki rama? Ta ina za ki rama wulakancin da Shamsiya ta yi miki?
Wai wata ce take fira da Dr. Najib akan kujerar da na bari. Kai, ya zama lalle in rama wannan wulakancin wallahi.
Wallahi ba ta yanda za ki kira mai wulakancin da Shamsiya ta yi miki. Saboda Shamsiya ba za ta taɓa taɓuwa a wajenki ba.
To ai baka sani ba, ai ba ita zan taɓa ba. Zan nemi wace ce Farida, saboda na fuskanci idan har na taɓa Farida kamar na taɓa High FM ne, kuma idan har ba High FM babu ƙaryar Shamsiya ta ƙare.
Okay, muguwa.
Za ki je ki gina ramin da ke ma kar ki zo ki faɗa wallahi. Abin da nake jiye miki, dan za ka gina ramin mugunta ka gina daidai da kai.
Kar ka damu kawai. Kai dai ka bani kawai ka sa ido.
Assalamu alaikum. Ikon Allah. To. Mm.
Sauri in ba ka ba makara za mu a makarantar da waye wani mai sauri. A'a, Umma ce da sassafe haka? Ina kwana?
Malam Habibu, ina kwana?
Ina gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sanda.
Masha Allah.
Yawwa.
Da safe ake tafe?
Eh, sannu yawwa.
Masha Allah.
Yawwa, ɗan samari. Za a je makaranta ko? To Allah ya ba da sa'a. Maza a je kar a makara ko?
Muna ta sauri kar ya makara.
To Allah ya ba da sa'a. A da lafiya.
Amu amu.
Yawwa.
Yawwa.
A'a. Yaya ga ababen hawa a gida? Za ku je da kafa?
A'a ai.
Ga sabuwar mota ga adaidaita sahu.
Shi a daidaita sahun ba shi da lafiya. Ta ko wannan abun ba namu ba ne ba kayan ba ne.
Motar momi ce, Umma.
Kai ku je ku je.
Motar momi ce?
Tawa ce, amma dole zan mayar da ita.
Ko ita ce kyautar da mutumin jiya ya miki?
Eh, ita ce.
To dama abin da ya kawo ni kenan in ji me muka samu kuma akan me za a mai da ita.
Saboda mijina baya so. Jiya akan motar nan wallahi gidan nan kasa bacci aka yi.
Kenan yana bakin cikin da abin da kika samu.
Bakin ciki kuma?
Kwarai.
Haba. Kawai dai ba na son bacin ransa.
Dakata. Ko ki yadda ko kar ki yadda, yana bakin ciki da nasarar da kike samu. Kuma mota ba za a mai da ita ba. Ko ubanki ne ma wallahi bai isa ce a mai da motar nan ba. Bari ma an gaya miki, wallahi wallahi umarni nake baki akan wannan magana da a mai da motar nan sai dai a maida mishi da sadakin shi.